الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Talata, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake haɗa mu a wannan wuri mai tarin albarka ba don komai ba don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa kuma ni'imomi da yake mana. Wannan abun yayi nisa da yawa saboda ɗaya mai rikodin nan yayi nisa da yawa. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka a cikin rayuwarmu, musamman wannan goman ƙarshe da muka shigo na watan Ramadan. Kamar jiya muka fara, har yau gashi mun shiga wato gomomin ƙarshe, inda har an fara tahajjud a jiya da daddare. Da haka ke nuna kenan wannan gomomin ƙarshe kenan. Da haka kamar da yadda kowa ya sani, wannan gomomin a cikinsu ne ake samun Lailatul Qadari. Don haka kada mu yi wasa da su. Kowa ya jajirce kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Wato suna ƙaurace ma wurin shimfiɗarsu, wato gefensu wurin da suke kwanciya yana ƙaurace ma inda ake kwanciya, shine tashi kenan. Allah ta'ala ce yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna masu roƙon ubangijinsu subhanahu wa ta'ala khawfan, suna masu jin tsoron azabarsa, wa tama'a, kuma suna wato kwaɗayin samun rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. To a cikin wannan dare nan ne ake neman rahmar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sannan kuma a ciki ake neman tsari daga azaba, wanda ba mu da wasu darare da suka wuce wannan. In kabari suka wuce ka to shikenan, ka yi asara, sai fa shekara ta sake zagayowa in Allah ya kaddara ka kai. In kuma Allah bai kaddara za ka kai wannan lokacin ba, sai ka yi ta kiran ya leta ni, ya leta ni, ya kai tona dama ma na yi kaza, dama na yi kaza. Wannan kuma shine.